Guys, bari in gaya muku wani abu. Kun san Allah, mu Hausawa 'yan Arewa kwata-kwata ba sa'annin abokan zaman mu bane ta ko'ina. Saitin kwakwalwarmu, kaifin basiranmu, kai da albarkanmu ma kwata-kwata ba ɗaya bace ba. Amma kun san inda muka samu matsala? A lifestyle ne, tsarin rayuwa. Sai aka zo aka saka a cikin mu cewa duniyar nan mu ba ta da amfani a gunmu. Ba ta da wani amfani, saboda haka kada ma mu buri. Sai zamana gaba ɗaya sai rayuwar mu ta taƙaita a abubuwa guda biyu. Idan mutum kasuwanci yake, kawai burinsa ya za a yi ya kama shago, ya ringa saro kaya yana shigo da su, ya siyar. Idan ya samu kuɗi ya gina gida ɗaya, biyu, uku, ya auri mata huɗu, ya sai mota, shikenan sai rayuwarsa ta tsaya a haka. Idan mutum ɗan boko ne, kun gane, kawai burinsa ya za a yi karatu, ya samu aiki. In ya samu aiki, ya samu yan mace guda ɗaya kamar fasto, ya makala ya zauna da ita kawai, shikenan. Sai ya tunanin ya aure, ya haifi 'ya'ya guda ɗaya, 'ya'ya biyu, ya je ya kai su makarantar boko, su ma su bi irin abin da yake, shikenan. Kun gane? So guys, idan kuka kalla za ku ga duk abin da wani ɗan Arewa Bahaushe ya tsaya ya mai da kai a kai, sai kun ga ya take kowa. Ku kalli Dangote. 'Yan kasuwa ne babu a Najeriya? Akwai su da yawa, suna da yawa. Amma me yasa babu wanda ya take shi? Saboda za ku ga muna da wannan abin a jikinmu. So duk inda aka samu wani aboki, kun gane, ya mai da hankali ya tsaya yana bibiyar abu, sai kun ga ya take kowa. So amma an zo an tashe mu da wasu irin abubuwa ne wanda aka haɗa su da addini, wanda kuma ba haka bane ba, wanda ko da hakan ne akwai yadda ya kamata a ce an yi da su. Misali, mu ɗauki harkar banking sector, kun gane? Kun ga kawai sai aka nuna mana harkar banki harkar interest ce, kuma ba wai ba haka bane ba. Harkar interest, harkar riba da waye da waye, gaba ɗaya kawai sai muka nisance ta. Inda a ce an ƙoƙarin gina mu akan cewa, guys, harkar nan akwai interest da yawa, kuma ya saba da addinin ku, ya saba da rayuwar ku, amma kun san me ya kamata ku je ku yi? Ku je ku yi dominating banking sector. In kuka yi dominating, kuka danne banking sector din, sai ku canza policies din, sai ya dace da irin tsarin ku da addinin ku. Shi kenan ba? To yanzu idan kun ga muka zo ka guje ta, sai aka nuna mana duk mu guje su. Idan muka guje su kuma, to kuma su irin wannan abubuwan dole sai da su za a rayu. To sai zama da cewa ko muna so ko ba ma so, in ma dai mu fita daga wannan tsarin, ko kuma dole ko muna so ko ba ma so sai mu wannan tsarin. Kun ga sai ya zama mun yi biyu, mun yi biyu babu. Mu ba mu gyara ba, sannan kuma ba mu iya kuɓutar da kanmu ba. To kun gane, matasa masu tasowa, ka je ka zauna da kwakwalwarka, kun gane, ka gane cewa me za ka iya, ka mai da hankali. Kawai Allah ya yi ka aboki Bahaushe, ya baka rabin baiwa ta cewa duk abin da ka sa a gaba za ka cin masa. To amma wannan lifestyle ɗin na kawai mu kai aure, ka haihu, shikenan rayuwarka ta ƙare, wannan abin shi yake kashe 'yan Arewa. Ba ma tsayawa mu kalli irin ƙwaƙwalwa da basira da yaran mu suke da ita, mu ga ya za a yi mu gina su a kai. Wannan sai yake kashe mu. Su kuma in kuka kalle su 'yan kudu, saitin kwakwalwarsu shine kawai ya za a yi su yi nasara, kawai shine winning. Su sun ɗauki duniya ita ce rayuwa, wanda kai ma a Musulunci ba a ce ka ɗauki duniya da muhimmanci ba, amma kada ka bata muhimmanci sama da lahira, abin da ake nufi kenan. Sannan kuma duk abin da za ka yi a duniyar za ka sa shi a ibada. Yanzu misali wannan banking sector din, sai ka je ka shiga banking sector, kuka yi dominating, sai kuka canza tsarin ya koma irin tsarin Musulunci, ibada ku kai, Allah zai ba ku lada a ciki. So kun gane, wannan mindset din na nuna cewa wai mu duk abin da muka ji bai mana ba ko waye, a kawai sai mu tafi mu bar gurin, wannan yana kashe mu. Sai ya zamana an takaita kwakwalwar mu wajen kawai ya za a yi mu ci abinci, mi aure, mu haihu. Shi yasa in kuka kalli rayuwar dan Arewa Bahaushe, za ku ga ta anan take ta kewayawa: abinci, aure, haihuwa. Ku kalli duk kuɗin dan Arewa, in zai tafi kasuwa me zai ce? Mun tafi neman na abinci. Kun gane? Sai ƙoƙarin mu ta tsaya anan. Matasa, ya kamata mu canza wannan tunanin. We have to come with the new narrative, kun gane? Yawwa.